Shari'o'in zaɓe da Kotun Ƙolin Najeriya za ta gama da su a Juma'ar nan. Alƙalan Kotun Ƙolin Najeriya a Juma'ar nan suna da jan aiki a gabansu saboda hukunce-hukuncen da dama da za su yanke na shari'o'in zaɓukan gwamna da aka ɗaukaka daga faɗin ƙasar. Shari'o'in zaɓe bakwai ake sa ran alƙalan za su yanke hukuncinsu. Hukunce-hukuncen na da matuƙar muhimmanci ga jihohin da abin da ya shafa da kuma siyasar Najeriya. Matakin kuma shi ne na ƙarshe ga fafutukar mulki ta hanyar shari'a tsakanin 'yan siyasa da jam'iyyunsu tun bayan zaɓukan shekarar 2023. Hukunce-hukuncen shari'o'in zaɓen gwamna da ƙananan kotuna suka yanke a baya ba su kawo ƙarshen ja'in-jar da ake ta bugawa ba. Sai dai yanzu an zo magaryar tikewa, kotun da ake kira daga ke sai Allah ya isa za ta yi fashin baƙin dokokin sannan ta zartar da hukunci. Ga jerin shari'o'in da kotun za ta yanke hukuncin su ranar Juma'a: Gawuna da Abba. Ɗaya daga cikin shari'o'in zaɓen gwamna mafi zafi da Kotun Ƙolin Najeriya za ta yanke hukunci ita ce ta Gwamna Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna. Shi dai Abba Kabir yana ƙalubalantar soke nasarar zaɓensa ne daga ƙananan kotuna suka yi a baya. Tun da farko kotun zaɓen gwamnan Kano a watan Satumbar 2023 ce ta soke ƙuri'a 165,633 wadda inji ta aka yi wa ɗan takarar na jam'iyyar NNPP aringizo, bayan hukumar zaɓe a watan Maris ta ce ya samu ƙuri'a miliyan 119,062. Kuma ta umarci hukumar INEC ta ƙwace shaidar cin zaɓen da ta baiwa Abba, sannan ta baiwa ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna shaidar zama zaɓaɓɓen gwamna. Gwamna Abba dai bai gamsu da hukuncin ba, don haka ya wuce zuwa kotun ɗaukaka ƙara, sai dai ita ma kotun ɗaukaka ƙarar ta baiwa jam'iyyar APC nasara a bisa hujjar cewa Abba ba ɗan jam'iyyar ANPP ba ne lokacin da aka tsayar da shi takara. Don haka ta nemi a rantsar da ɗan takarar Nasiru Gawuna, amma an samu gagarumar taƙaddama bayan rubutaccen hukuncin ya fita bainar jama'a. Hukuncin dai ya zo da kwan-gaba kwan-baya, inda wani ɓangare ya nuna cewa Gwamna Abba ne ya samu nasara, ragowar hukuncin kuma ya baiwa APC da ɗan takararsa nasara. Abin da ya faru tuntuɓen alƙalami ne, amma hukuncin ta APC ya baiwa gaskiya. A wannan ƙara kotun ƙoli ana hasashen cikin biyu za ta yi ɗaya, ko dai ta tabbatar da hukunce-hukuncen kotunan baya ta jaddada nasarar da suka baiwa Nasiru Gawuna, ko kuma ta rushe matsayarsu ta baiwa Abba Kabir Yusuf gaskiya. Mutfwang da Nentawe Goshwe daga jihar Filato na ɗaya daga cikin shari'o'i masu zafi da ake sa ran Kotun Ƙoli a Juma'ar nan za ta yanke hukunci a kai. Gwamna Mutfwang ya garzaya gaban kotun ne bayan kotun ɗaukaka ƙara a watan Nuwamba ta rusa zaɓensa, inda ta umarci INEC ta baiwa abokin shari'arsa shaidar cin zaɓen watan Maris. Yana roƙon kotun ta tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan ta jihar Filato, kuma ta jingine hukuncin kotun ɗaukaka ƙara, saboda a cewarsa masu ƙara ba su da 'yancin ƙalubalantar yadda wata jam'iyyar ta zaɓi shugabanninta na jiha. Yayin da Nentawe Goshwe na jam'iyyar APC yake fatan kotun ƙoli za ta jaddada hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya ba shi nasara. Kowanne a cikin ɓangarorin biyu yana bayyana ƙwarin gwiwar cewa hukuncin na Juma'a shi zai ba wa nasara. Tamkar APC ta Bello Matawalle, Gwamna Dauda Lawal Dare ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli yana neman ta tabbatar da nasararsa, wadda kotun baya ta soke har ma ta ba da umarnin a yi sabon zaɓe cikin wasu ƙananan hukumomi. Aƙalla kotun ɗaukaka ƙarar sun ce za a gudanar da zaɓen ne a ƙananan hukumomin Birnin Magaji, Bukkuyum da kuma Maradun saboda a watan Maris ɗin shekarar 2023 ko dai ba a yi zaɓe a wuraren ba ko kuma a yi zaɓen amma ba a ƙidaya sakamakonsu ba. Hukumar zaɓe dai a lokacin ta ayyana ɗan takarar babbar jam'iyyar adawa ta PDP, Dauda Lawal, a matsayin wanda ya yi nasara da ƙuri'a 377,726, inda a wani lamarin mai cike da ban mamaki ya kayar da gwamna mai ci Bello Matawalle. Sai dai ɗan takarar na APC Bello Matawalle, wanda yanzu shi ne ƙaramin ministan tsaron Najeriya, ya zargi INEC da kassara nasarar da ya samu saboda ta gaza haɗawa da sakamakon wasu mazaɓun.
Kotun sauraron ƙarar gwamnan Zamfara a ranar 18 ga watan Disamba ta yanke hukunci a kan shari'ar, amma ba ta ba shi gaskiya ba. A cewar ta, ƙarar da ya shigar gabanta ba ta da tushe kuma ta tabbatar da zaɓen gwamnan Dare. Lamarin da ya sanya Matawalle garzayawa kotun ɗaukaka ƙara, wadda ita kuma ta ba shi nasara, sai dai Dauda Lawal Dare ya ce bai yarda ba. Yanzu dai ɓangarorin biyu za su zuba ido su gani ko kotun ƙoli za ta tabbatar da hukuncin da ya dace zaɓen gwamnan Zamfara bai kammala ba, ko kuma za ta tabbatar da nasarar Dauda Lawal Dare, ko kuma ɗungurungum ta fitar da wani sabon hukuncin da ya saɓa da duka biyun na baya. Bala da Sadiq a nan ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamnan jihar Bauchi na 2023, Saddiƙu Abubakar ya sake maka gwamna Bala Muhammad na PDP ƙara a gaban kotun ƙoli. Tun da farko kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan ta jihar Bauchi da kotun ɗaukaka ƙara duk sun kori ƙararsa, suna cewa ba ta da tushe. Saddiƙu Abubakar dai yana tunƙahon cewa takardun zaɓe masu yawa da aka yi amfani da su ba a cike su yadda ya kamata ba, sannan ya yi zargin cewa ba a yi biyayya ga kundin dokokin zaɓe a lokacin kaɗa ƙuri'ar zaɓen gwamna a Bauchi ba. Sai dai kotun ɗaukaka ƙara ta ce ɗan takarar na APC ya gaza gabatar da gamsassun hujjoji da shaidu da za su tallafi zarge-zargensa. Duk da haka bai yi ƙasa a gwiwa ba, a Juma'ar nan Saddiƙu Abubakar yana fatan kotun ƙoli za ta yi hujjojin da ya gabatar duban basira kuma ta ba shi gaskiya, yayin da abokin takararsa na PDP ke fatan alƙalan kotun kamar takwarorinsu na kotunan baya. Jandor da Sanwo-Olu da GRB daga jihar Lagos, ɗan takarar gwamnan jam'iyyar Labour, suka sake shigar da ƙarar gwamna Babajide Sanwo-Olu. Kafin sannan kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da shari'o'insu saboda a cewarta ba su da tushe. Sun garzaya gaban kotun ne tun da farkon bayan a watan Maris hukumar zaɓe ta ayyana cewa gwamnan Sanwo-Olu ya lashe rinjayen ƙuri'a da aka kaɗa da 762,134. Sai dai kotun farko da ta biyu duka sun baiwa ɗan takarar jam'iyyar APC nasara, suna cewa ya lashe zaɓen da ya ba shi damar samun wa'adin mulki na biyu. Suna dai kafa hujja da shigar da takardun jabu, kuma suna iƙirarin cewa Sanwo-Olu da mataimakinsa Obafemi Hamzat ba su cancanci tsayawa takarar ba. A ranar Litinin ɗin da ta wuce ne kotun ta kammala sauraron bahasin duka ɓangarorin da ake cikin shari'ar, wadda ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar da ya wuce, Chukwuma Ifeanyi Odii, ya ɗaukaka. Alƙalan kotun ɗaukaka ƙara sun yanke hukunci a watan Nuwamban bara PDP da ɗan takararta ba su da hujja bisa doka ta yi katsalandan cikin harkar jam'iyyar APC wajen fitar da gwanin da zai yi mata takara. Ono da Out daga jihar Cross River, ɗan takarar jam'iyyar PDP Sanata Sunday Onono ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli, inda yake ci gaba da ƙalubalantar zaɓen gwamna Bassey Otu na APC. Alhamis ɗin nan kotun ta kammala sauraron bahasi daga lauyoyin ɓangarorin biyu, kuma kafofin yaɗa labaran Najeriya kamar Daily Trust na ambato majiya daga kotun da ke tabbatar da cewa PDP da ɗan takararta suna ƙalubalantar Gwamna Otu ne da gabatar da takardun jabu ga hukumar zaɓe. Sannan sun yi iƙirarin cewa ba a tsayar da shi takara ta sahihiyar hanya ba. Zarge-zargen da lauyoyinsa suka ce ba gaskiya ba ne, kuma masu ƙara sun gaza tabbatar da hujjar iƙirarin da suka yi.
ZTV Africa, nuni da baiwa da al'adun Afirka.